Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ɗora masa irin rashin lafiyar da ba a ɗora wa wani ba, saboda shi annabi ne, kamar yadda ya faɗa a cikin hadisin. Saboda haka in za ka yi, in kana tunanin akwai wani tashin hankali da za ka zo za ka shiga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an taɓa yi masa irin wannan. Kuma idan kana tunanin rashi ne, kamar yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, a yadda kake ƙaunarsa da sansa, babu rashi da za ka samu kamar rashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka har ma yake cewa idan kana son ya zamanto ka ɗebe wa kanka kewar rashin wani da ka yi, lokacin da cewa ka rasa ni. Ƙarshen magana yi, ka tuna ka rasa ni, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan ka tuna haka sai ka ji cewa duk wani wanda ka rasa, wato koma bayan ne, koma bayan rashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa bai kawo hadisin na na Zainab ma, Imam Nawawi bai fara kawo hadisin na na Zainab ba sai da bai kawo na manzon Allah, saboda tunda ya kai maka ƙarshe, da ya kawo maka na na Zainab, za ga cewa to kuma ai abin nan, wato kamar duk abin da za a kawo zai zamanto ba haka ba. To sai kawo maka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kawo maka kuma yadda manzon Allah ya yi mu'amala da rashin jika da ya yi, da kuma 'yarsa yadda ya ce mata ta yi haƙuri da wannan rashin da ta samu kanta a ciki.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.